Gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel domin nishaɗantar da ku a koda yaushe.
Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna So Hana Ganin Laifi, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Kuma sauraro suna biye da mu ne, mun kwana ne inda muka ji shin idan banda abin sama me zai hana ta zaɓi Anas? Gashi ɗan uwanta kuma an san asalinsa, yaro ne mai ɗan mutunci, amma duk da haka lokacin da ya zo wajenta bata da wani aiki sai wulaƙanta shi, duk akan wannan yaron Nasir. Haka akan Nasir ta yi wa wani wannan yaron Mustapha cin kashi, ta faɗa masa abin da ta ga dama, alhalin tana sane cewa baban shi aminin babanmu ne. Yasmin tana jin su dai, amma haka bai sa ta saka musu baki ba a maganar da suke yi ba, ita dai ta ja bakinta tayi shiru. Da suka ji da gaji mata challenge suka tafi suka bar ta a cikin ɗakin a zaune. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel, masoya muna tare da ku. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau da daɗi gobe rashin ta wajen Yasmin, duk da matakin da aka ɗauka akan, amma haka bai hana ta samun damar fita su haɗu da Nasir ba. Ƙawar tana bata gudunmawa sosai domin ita kan sawa ana bata damar fita idan suka shirye shiryen zuwa biki ko kuma akan ziyarci gidan ƴan uwa. Wannan damar da suka samu ita suka samu suna haɗuwa da Nasir. Salma bata yin haka ne domin son ranta ba, dai an tausayin su da yake kama ta, musamman idan tayi la'akari da irin halin tsammanin da Yasmin take shi akan son Nasir. Wani lokacin shima idan ya kira wayar Salma sai yayi ta mata magiya akan tana tsakanin mai wuya. Lokacin da Salma ta faɗa Jos wajen ƙanin mahaifinta, suka shiga cikin wani tashin hankali domin basa samun damar ganin juna. Babu ziyara da bayyana gidansu akan ya samu damar ganin ta, amma ba'a bashi dama. Daga ƙarshe dai Abdul ya kori zagi sabida ya dame su. Haka ita ma Yasmin duk ƙaryar da ta shirya ta fita ba'a bata dama, sabida ana babu shakka zata nemi Nasir. Wani lokacin idan fitar ta kama dole sai dai Abdul ya raka ta ko kuma Yaya Kabir ya kai shi ya huta. Yanzu ganin wankin hula na neman kai su dare, sai Nasir ya kuma damun Salma da waya akan yaushe zata dawo. Da ƙyar ta samu da musu radda zata dawo. Ranar tana kuwa ta dawo Kano, nan ya bayyana a ƙofar gidansu ya shiga yi mata magiya akan ta kira masa Yasmin, amma ta ƙi sabida ta faɗa musu cewa mama zata iya gane manufarta. Dole haka ya haƙura ya koma gida cikin kewar masoyiyarsa. Akan kana kallon Nasir kana wani hali na tashin hankali saboda yadda yayi rama na rashin samun cin isasshen abinci na kirki. Ko bacci ya je da zaran ya soma zai tashi, ko ranar da Salma tayi masa alƙawarin bai samu ya rintsa ba. A duk lokacin da Nasir ya zo ya an yi mamakin yadda soyayyar Yasmin ta mamaye zuciya, yanzu ji yake ba zai iya rayuwa ba tare da ita ba, saboda gani yake idan ya rasa ta zata iya mutuwa. Tana idar da sallar magariba ta shiga wanka, bayan fitowarta ta tsaya tana kwalliya, ta san madubi gaban tana faman shafa, ɗauki wancan shafa, ɗauko wancan ta shafa. Bayan ta kammala ɗauko wata ƙasaitacciyar riga ta saka kalar milk, kofin riga da huɗu, tayi wani naɗin wanda ya mata kyau sosai, wanda haka ya fito da tsan kyawun Allah ya mata. Salma ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo game da yin sallama, da gudu suka rungumi juna suna da ke kuma kewar juna. Kowa ya masa ga ɗan uwan shi, suna tsaye suna kallon juna cikin jin daɗi. Cikin muryar shagwaɓa ta soma mata, "Shikenan Salma, sai ki tafi ki bar ni, ko tunani na ba kya yi, bare kuma ki tuna halin da nake ciki." Ta yi murmushi. "Kiyi haƙuri ƴar uwa, ni kaina bana ɗauki ciwon zan daɗe ba, kin san na daɗe ban je ba, shi yasa da naje suka nace sai akan zauna nayi kwana 2 domin na ziyarci duk dangi duk da danga, amma yanzu gashi har na dawo. Wai ya mutumin naki baki labarin sa?" Idon Yasmin suka ciko da ruwa tace, "Ke dai bari Salma, wallahi tun tafiyar ki ban samu damar ganin Nasir ba, ke ko muryar shi bana ji, duk abin duniya ya taru yayi min yawa, da zaki kalle ni zaki ga duk na rame, gaskiya bana jin zan iya rayuwa babu Nasir." Tana zuwa daidai nan ta soma zubar da hawaye. "Kiyi haƙuri Yasmin, ki kwantar da hankalinki, komai yayi zafi maganin shi Allah. Yanzu nan kika gani tare muke da shi, yana bayan layin mu. Daman na shigo ne domin na iya dabara ta da na saba.
Domin ku samu ku ga juna, sabida gaskiya nima tausayin ku ya kama ni. Cikin hanzari Yasmin ta riƙe tana da gaske kike, Salma? Wallahi da gaske nake, amma kuma na ga kamar kina shirin fita unguwa, ko za ku ne? Yasmin ta ɗan yatsuna fuska ta ce mata, daman Yaya Kabir ne ya ce na shirya za mu je mu gaida Anty Lami, kin san ita ma ƙanwar mama ce, ya kwana biyu ban ganta ba, don haka yana son kafin koma makaranta ya kai mata ziyara. Wannan kullen da aka yi mishi yake yasa duk lokacin da zan fita yakan cewa na raka shi. Kin san shi bashi da zafi sosai, amma kuma baya goyon bayan aurena, amma yana tausaya na idan ya ganni cikin damuwa. Salma tana shirin fita tace, yanzu bari na je na kwaɓe shi, sai na kuma samu mama ita ma na sha, ina tunanin zata fita mata, na zo na raka ki gidan Baffa. Lallai kin yi dabara, Salma, ki sauri ki jira da Allah ya sa baki kada Yaya Abdul ya dawo su amsa mata fita. Yana cikin motar shi na zaune yana sa music lokacin zuwa lokaci, yana duban agogon da yake hannun shi da kuma hanyar domin ganin ko sun taho. Ganin juna kuma ya soma fita da yana ko an gano dabarar su ne aka hana su fita. Ya kunna sigari ya sake wata buta. Bai su jima da soma sha ba ya hange suna rako su, ko ya hango su bai daina shan iska ba, haka gaba da sha saboda ya saba ko a gabanta yana sha. Tun tana nuna damuwa har ta daina. Ya buɗe ya tsaya ciki yana ta jiran ƙarasowar su da cewar dare bai yi ba, amma hasken unguwar su ya bashi damar ƙara ganin fuskar murmushin da yake akan fuskarta. Suka koma sakin wani murmushi mai kashe juna. Salma tayi masa magana cikin nutsuwa da kalamai, ni fa ni na kammala aiki na, don haka gata nan ta kawo maka ita, Nasir, sai ka kiyaye. Yayi murmushi kaɗan, kada ki ji komai ta gidana, guda ke kawo min ita kuma guda zaki same ta, da na fargabar komai a kaina. Ai ka san na jima da sauka maka hular kawo, ina maka wannan aiki ne saboda ina jin tausayin halin da kake ciki samun kanka ne. Dariya yayi, bai samu damar yi mata magana ba akan halin da na samu kanshi. Bai ya janye hannun Salma ya manna mata information, kuɗi ne a ciki, tun jiya ya zuba musu cikin azumbar, in ta kawo masa Yasmin zai bata. Ina godiya mutuniyar, yau dai kin gama komai tunda kika sada ni da farin ciki. Ta karɓa tana masa godiya sannan ta shiga cikin gidansu. Yasmin ta buɗe ƙofa ta shiga, suka haɗu juna da murmushi mai sanyi. Nasir ya ce mata, wai me ke faruwa ne madam? Ni bana son laifin la aka kawo su Abba sun hana ni ganin ki. Ni fa ya missing na sosai mai Yasmin, kin san zuwa nawa kuwa gidanku ana korata, musamman Yaya Abdul, na lura baya so na, ni kuma gashi ina son jinin su, amma kuma shi ya tsane ni, rasa me yasa. Kiyi haƙuri Nasir, kar ka damu da abin da suka yi maka, da yardar Allah komai zai komo da ni dai ina son ka kuma bazan taɓa rabuwa da kai ba, da ka san da haka. Haba Yasmin, har yaushe zaka ga rasa haƙurin nan nawa ne a kawo manyan mutane karɓe su aka batun auren mu? Kin fi son gani na shiga cikin wani hali? Ina ganin ya kamata yau Yasmin kiyi wani abu akai. To ya Nasir, me kake so na yi akai? Kafar cikin maraice yayin da idonta suka kaɗa rau ta soma zubar da hawaye, cikin muryar kuka ta magana, haba Nasir, kana ganin sabida kai na tawaye na bijirewa maganar iyayena kuma na kori ɗimbin masoyana, amma duk da haka baka ce ba tausayin ka haka. Haba Nasir, ko sai rana da baƙin ciki ya kashe ni zaka fahimci irin son da nake maka. Ganin hawaye na zubar a zuciyarsa ta karya ta raunana, ya fiddo ya goge mata, ya ɗan janyo ta jikinsa yana lallashin ta yayin da hannuwansa ya ritsa tattausan jikinta. Kalaman soyayya yake raɗa mata a cikin kunne, irin salon da yayi amfani da su sun yi tasiri sosai a cikin kunnuwanta, haka yasa ta kuma sakin jiki tayi lamo tana tayi sauraron shi tana jin sa kawai. Bata samu damar ce da shi komai ba, amma ganin tana shirin shiga cikin wani hali nan da nan ta nemi tsari daga shaiɗan, ta ƙwace daga jikinsa a hankali, sannan ta sauya yanayin fuskarta sabida ta nuna masa fushinta. Ranta ɗan ɓaci ta ce masa, Nasir, bana son kana nuna min irin wannan soyayyar da ina son ka bazan iya baka irin ka san wannan halayyar taka bata cikin tsari na, kuma na ga idan kayi haƙuri komai yana da lokaci.
Da yake baya son ɓata ranta ya haƙura ya dube ta ya ce mata, kiyi haƙuri mai Yasmin, na tuba. Ya ɗan shiru sannan ya cigaba da magana. Amma gaskiya Yasmin, ina shiga cikin damuwa na rashin ganin ki. Zan so kullum na haɗu da ke a gidan Salma tunda zuwan gidan ya fi ƙarfi na. A halin yanzu kina ganin duk randa ban ɗora idona akan wani kyakkyawar fuskar ba ina shiga cikin wani hali na tashin hankali. Numfashi ta ce masa, kayi haƙuri, ba za mu riƙa ganin juna kullum ba, kada ka ga irin shan wahalar da muka kafin a ba mu damar fitowa. Ya ɓata rai. Ya zan yi haƙuri ina kuma cutuwa? Ta share cikin tsananin damuwa. Na ji ƙorafi yayi yawa a kanka. Ya lumshe ido ya san abin da take magana. Amma kowane irin hali ne da ni ai ke so ni ko ba za ki iya aure na a haka ba. Ta ɗan soma girgiza kai. Ai wannan halayen nawa ina fatan son da nake miki ne dan yunwa, tunda babu abin da so baya haddasawa. Ya lumshe idanuwansa. Ni abin da na faɗa maka tare da kai Allah idan akwai wasu halayen da na tsana marasa kyau, don Allah ka daina, sabida wannan ne yasa mutanen gidanmu basa son ka. Ina jin suna sukar ka har sukan ɓacin ciki na sabida baƙin ciki. Ta ɗan yi shiru sannan ta cigaba da magana. Ya kai ma ya kamata ka dinga tausaya mini. Maganar da ta bashi dariya. Amma ke ko wane irin hali ne ba kya son namijin da shi? Ta ɗan yi shiru. Eh gaskiya na farko bana son namiji mai neman mata, kuma bana son mashayin giya. Bazan iya zama da madokin mata ba saboda duk duniya babu abin da na tsana sama da taɓa mai lafiya. Ya dube ta. Amma kuma a yanzu bayan mun yi aure sai kika same ni da irin wannan halaye, wane irin mataki zaki ɗauka a kaina? Zaki bar ni ne a haka ko zaki cigaba da zama da ni haka? Ta ɗan yi shiru jim kaɗan tace bai amsa. A gaskiya idan kai ne bazan iya tafiya daga cikin gidanka ba saboda tsananin son da nake maka. Zan jure zama da kai a kowane irin hali, sai dai kuma zan kasance cikin ƙunci da ƙonar zuciya. Ta yaya kake zaton zaka iya jurewa? Sabida kai kaɗai nake so a rayuwata, kuma ina ganin idan babu kai bazan iya rayuwa ba. Kai shaiɗan ne, ina son ka sosai. Ya ɗan sosai. Babu shakka lallai Yasmin ta tafi sosai akan shauƙin ƙaunar shi. Ashe son da take masa yafi ƙarfin haka. Ni ko idan na rasa ki hauka shine makomata. Suka yi dariya a tare. Hauka fa kace Nasir, ni bazan iya jure na ganka cikin wannan hali ba. Ni dai bana son na ga kayi hauka, amma kuma na faɗa miki mu gudu London amma kin ƙi, kin yarda tunda ba mu shiga wani hali ba. Ta kalle shi cike da shagwaɓa tace masa, kayi haƙuri Nasir, ka san dai ina son ka. Bazan iya gudu na bar iyayena ba saboda gudun nawa zai iya jefa mu cikin halin da ya wuce na yanzu, saboda fushin iyaye da kuma na mahalicci. Bazan bar mu zauna lafiya ba, za mu iya riske matsaloli a ciki. Amma kuma ba kya ganin idan kika cigaba da zama haka iyayenki za su iya aurar da ke ga wani ba ni ba, tunda suna ƙina. Ji tayi wani abu ya tsaya mata a wuya da lokacin da Nasir yayi magana makamancin wannan, sai ta ji wani baƙin ciki ya kama ta. Duk lokacin da yayi magana makamancin wannan sai baƙin ciki ya kama ta. Nasir, ka daina faɗin haka, iyayena suna so na kuma suna damuwa da damuwata. Ba za su iya aure ga wanda ba so na ba. Ko da haka ta taso kakana ba za su bari ba tunda suna so na. Su duka suka yi shiru sannan ta ce, wai shin Nasir, me yasa baka son na yi karatu? Ni fa abin yana ban mamaki. Cikin ƙwarin gwiwa yake bata amsa. Ni kam gaskiya idan na tsammanin kishi ba zan iya yiwuwa kullum tana zuwa wani makaranta maza suna kallon ta ba, kuma ko da kin kammala karatu ba zan iya barin ki kiyi aiki ba. Idan har da albashi ne na hore miki, ko da na mutu 'ya'yana ba za su iya talauci ba. Ki sani Yasmin, babana ya mutu ya bar ni dukiya, kuma haka kuma nima na samu kuɗi. Sabida haka na fi son matata ta huta ta zauna gida lafiya. Wasu suna ganin sai an yi karatun boko ake samun rayuwa mai kyau, ni kuma na ga mutane ma waɗanda ko zo in kashe da turanci ba su sani ba, amma kuma abin da ya gagare su a rayuwa. Don haka kema ina son ki manta da maganar karatu tunda Allah ya sa kika samu daidai da gwargwado. Kawai ki haƙura, idan muka haihu sai mu yi wa ƴaƴanmu. Tayi nazarin maganar kaɗan. Haka ne abin ya faɗa. Allah ya sa idan har ganin muna tare kai ga ba nisa muka unguwa ba, gashi kuma dare yayi ya marairaice. Yanzu Yasmin, tafiya zaki ki bar ni, to yaya zan yi? Ta dube tana ƙwalla zuciya. A raunane ya dubi wayoyin guda biyu nuna mata ya ce mata ta zaɓa ɗaya har layin, idan ya so sai ta ɓoye ta dinga yin amfani da ita. Kullum zai dinga bugawa muna gaisawa, in ya so sai na ɗan samu sauƙi cikin zuciyata ba.
Musu ba ta sa hannu ta karɓa, shi kuma ya tsaya yana kallon ta. Ta buɗe ƙofar ta fita ta soma tafiya, shi kuma ya tsaya yana kallon ta har sai da ta sha kunu sannan ya tashi mota. A yau kam cike yake da farin cikin ganin abar son sa wacce rashin ganin ta yake jefa shi cikin masifa da damuwa, tashin hankali. Yasmin tana shan kwana gabanta yayi mummunan faɗuwa lokacin da ta hangi yayanta a tsaye a ƙofar gida. Ta jikin lallai idan yake jira, ji tayi kamar ƙafafu ba za su iya ɗaukar ta ba yau. Ƙarya ta ƙare, abin da suka ɓoyewa ya fito fili. Bata san abin da zata faɗa masa ba sai ta zo dab da shi sannan ta daina zancen zuci. Cikin tsananin fushi ya daka mata tsawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, muna tare da ku, sai kun ji mu.